Is not just a water fountain, it's a piece of art that tells us and reminds us of where we come from, the Hausa Fulanis. It's a piece of art that defines Katsina at large, a matsayin a part of Nigeria. So, first of all, looking at this, ba sai an gaya maka cewa ai this is Katsina ba, saboda this is an important monument of Katsina State, the Gobarau Minaret. So being it here is telling that, oh yeah, this is something of Katsina State. So red bricks, which are the 34 local governments. If you count these bricks, you have actual 34 bricks, giving us 34 local governments of the Katsina State. And the calabash, yeah, the calabash and the gourd is to remind us that, yeah, even before the colonial masters, we have our own way of doing things. So ma dama mutanen Katsina an san su mutane ne masu craftsmanship da techniques ɗinsu wanda ba komai nasu za su iya dogaro da kansu. So the three main blocks, which are this one, two, and three, su ne suke representing the three main zones of Katsina State, which are the Daura zone, Funtua zone, and the Katsina zone. And the base zaga is made of icce, and we all know how strong in icce ya girma yake. So this is to tell that in muka, like, if we stay together, how strong we can be together as Hausa Fulani. The hands, these three, these hands that are holding the gourd. Kun san ana cewa ai Katsina ɗakin kara. So this is the kara. They are like welcoming, they are welcoming arms of Katsina. Yeah, I think that's it for this. And this, the people, they represent the people of Katsina. They are the artists like me. Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Ahmad Lawal Ahmad. I was born 1997. I was born in layout by Mani House and grew up at Kofar Sauri. Then we later moved on to Daura Road. Na yi makaranta na secondary a Hazel International School, kuma na gama 2015. Then I joined my university, Federal University Dutsin-Ma, in 2018, and I studied fisheries and aquaculture. So Braincraft is a company of creativity which deals mainly with art, craft, and entertainment. And the idea of Braincraft is like, craft from the brain or art from the brain. That's what it means by Braincraft. So right from my childhood, I was motivated by my parents. Parental support is one of the most important thing, that major thing that keeps me going. Saboda had it been lokacin da nake ɗan very young, nake ɗan 'yan zane-zane na, some of the parents zaka ji ana kana ta zane-zanen banza me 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 me, those kind of things. No. Ni, my own case was they used to support me and buy me like these crayons, colors, right from the start. Har ta zo lokacin da na fara like sayan abubuwa na my own, I used to keep, some of the times, change, like my school change. Wani lokaci my mom used to add the remaining balance for me to buy some of my things. And I started selling my craft works, I think, between 2015 to 2017, while I graduated from secondary school and I got admission to university. So during wannan ɗan lokacin ɗan zaman da na yi, I used to make a lot of crafts. Like, people will be like, "Kai, wannan, I want to buy this, kaza kaza." Like some of the aunties and the even a gida ma wasu, my mom used to buy some of my things and she used to keep a gida as well. And like that, like that, we keep on going, we keep on going. Har gashi inda muke yau Allah ya kawo mu. So my creative process, I can say I don't have a specific creative process saboda that depends on what you are working on.
Saboda our environment, the society doesn't like favor us in terms of getting some of the materials we need. So at times you have to use other local materials, trash, just to come with something you have in mind. Za ka yi ta ‘yan kame-kame ne, za ka yi ta ‘yan kame-kame ne. So I can say I don't have a specific creative process. Kuma ko me za ka yi, duk aikin da nake yi, kusan kowane za ka ga process ɗin shi daban ne da na wani. Wani za ka ga trash ne, actual trash ne za a yi converting kuma a yi making something ornament out of it. Wani kuma za ka ga abubuwa ne wanda za ka je ka sassaya from like wurin building materials haka wasu. In fact, kusan ni kowane shago yana shiga, har chemist. Saboda a chemist at times za ka je ka sai hand gloves which I made for making the hands. You know, so many things. So I can say I don't have a specific process. Well, some of the materials I work mostly with, I can say akwai like glue, different types of, in fact, shi ma dai, like I said earlier, kusan kowane art comes with its own materials da ake requiring. Amma some of the materials zan ce kusan kullum I must have, like, I think irin like top bond glue, the super glue wannan me suke ce mashi Alteco ko? Yeah, I use it a lot and it's very strong. And cement, yeah, I use cement a lot as well. But it's hardly for you to even see the cement, how I use it. So kowane dai gaskiya yana da irin materials ɗin shi da ake buƙata. So this is one of the things I value a lot. Abubuwan cikin abubuwan da na haɗa saboda ya caja min kai ne sosai. So I must salute my effort on making this. Saboda duk wani abubuwa da kake gani a ciki, gradually, gradually ne za ka dinga assembling ɗinsa a ciki. I spent almost more than a year trying how to figure how to make this thing out. And while making this, I think it took me about a month to make one. Saboda it's a gradual process and you have to be patient while doing it. I made so many of them. So yanzu in zan yi, I won't take that long in zan yi saboda crime makes perfect. So part of the challenges, like I said, irin za ga a baka aiki, trying to figure how to make comes with the idea. Wani lokaci you have a sleepless night. Kai ta irin ko me kake yi ma irin you be thinking. Har dai irin like in an baka like 10 minutes, an baka aiki 10 minutes, ko kuma ka ba mutane like deadline, ka ce za ka ba su aiki on kaza, kuma baka yi figuring ma yanda za ka fito da idea ba. It's one of the challenge I faced. So and also at times za a baka aiki during school time. Wani lokaci exams za ta yi clashing, wani lokaci ma ba ma exams ba dai wani abu ne wanda ya zo kuma like ka samu wani big project ko wani exhibition. At the end you just have to let go. So gaskiya babban abin da yake motivating ɗina, like I said earlier, parental support. So my parents gaskiya suna, they really try for me up to today. On seeing like na kai wani stage inda nake son in kai. And also the people around. Ka san ba za a ce duka ba. There are some people around da za ka ga irin like su ma suna valuing hard work ɗinka sosai. So those also motivate me. Also at times like irin like you za ka san, how can I put this? You just have to let go of some things za ka ga amma kuma then something will just come along, like being able to win like competitions. Shi ma wannan it really keeps me going. And people appreciation as well. Yeah, I've been engaged with so many kind of artists. Manya da ƙanana, wasu za ka ga like they have already made it. And za su ringa baka shawarwari haka at times. Wasu kuma irin like Za su ringa jan jiki, like they don't even want you to come along. Despite the fact that za ka ga ma at times categories ɗin kuma daban-daban ne. Amma irin when it comes to sharing ideas da sauransu, wasu za ka ga suna ɗan jan jiki, wasu kuma gaskiya, though most of them gaskiya are so welcoming. So amma dai gaskiya ban yi wani project wanda za mu ce wani combined project da wani artist ba. Sai dai irin ko like I said competitions haka, ko wani exhibition haka dai. Amma dai for collaboration babu. Ya shawaran da zan ba ma upcoming artist, ba ma dai su zan fara ba ma ba. Zan fara ba ma iyayensu shawara ne. Whatever you see your kid is good at, like support them, keep them going. That will really, really matters in life. Su kuma yara masu tasowa zan ce musu never give up. Never give up. Whatever you are doing, I cannot say that I made it already. So I'm trying, I'm still trying, but at least I have seen the progress of the hard work. So never let go. Just keep pushing, keep pushing, keep pushing. And one day, inshallah, you will make it there. Yeah, actually ina tunanin wannan is just one way, which is by coming together. Saboda Katsina akwai artist rutututu wanda to kai baka ma san ma su waye ba. Amma in like ana tare, ana collaborating, you know most of them, and a nan ma za ka gano wani ɗan category ɗinka. So za ka ga wani abu ya taso in kai baka sani ba ma, saboda tarayya da kuke tare, za ka ga irin like information ba zai ringa slipping ba. Za duk wani information da zai taimake ku to be along the line. And also, like I said, by coming together, za ka ga Katsina har yanzu we lag behind irin exhibitions haka da sauransu. Shi ma wannan ya kamata a ce by now Katsina we have gone far with that. So duk dai maganan dai kawai indai aka zo aka zama ɗaya ne, duk wani ci gaba za a san shi, saboda kai mutum guda ɗaya ba zai iya yin aikin ba. Akwai so many categories na artists wanda ba ma art ba kawai, akwai poetry, akwai me. To duk in aka zo tare, duk dai abun gaba ɗaya dai one family ne. In aka zo tare za ka ga abun insha Allah ba zai yi wahala ba. To shawara dai ce zan ƙara bayarwa, kamar ya kamata ace wannan na sa shi cikin shawaran da zan ba ma upcoming artist ne. To generally ba ma artist ba. You know, at times za ka ga financial issues suna dragging ɗin mu baya, saboda za ka ce ai kana son kai wani abu baka da finance. You have to be creative. Saboda ni da na fara crafting, ko da yake ba ma da na fara ba, har a yanzu ma yanzu ina son akwai abin da zan yi wanda ba zan using sisin kwabo ba, ko kuma in ce abin da zan yi amfani da shi very, very, very little amount, kuma zan sai da shi in a valuable way. So you don't have to like be always be like ai bamu da kuɗi ba kaza ba kaza ba kaza. Stop being like that. You have to be creative. Find something alternative. Kamar yanzu ni I can use some like what the this thing like this now. I spent zero penny on making this and I can sell it up to 20,000 naira. Kuma gaba ɗayan shi nan da kake gani komai is made out of trash. This bottle, we all know bottle is a trash. The sand ƙasa ce as usual. Base ɗin katako ne irin wanda ake saida yadi ɗin nan wanda ake folding. I used to go to greenhouse or to my friend's shop. I will just gather them. Wannan kuma irin like buhu ne, zaren buhu ne na gara irin like buhun dabino dates bag ɗin nan shine. And candle, we all know candle. So let's say ma I buy candle. How much is candle? Ya to talent ne ba talent ba, saboda zan ce kila I know I can cook and I can cook even better than most of the girls watching this. So I can bet on that. So I think this is one. And the other thing kuma, No, let's just keep this one. I think this is the one. My name is Ahmad Lawal Ahmad and my phone number is 07066627328.